Allah, masu sauraro, Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare a kuma kashi na uku da muke tattaunawa da wannan bawan Allah game da ƙalubalen da ya fuskanta a cikin rayuwarsa. Kuma mun ji gabar da ya gaya mana cewar bayan sun koma wannan gari nasu, wato Cikun ɗin jihar Kaduna, wannan mahaifiya tasu ita ce ta ɗauki gabarin ciyar da wannan gida, ƙanninta da kuma su waɗannan ‘'ya'ya nata, wanda kuma mun ji ya ce har tallama take ɗora musu domin dai a haɗu a rufa wa juna asiri. Daga baya ta sanya su a makaranta, kuma har ya kasance suna yin ƙwazo matuƙa. Kuma wani abu da kullum zaka ga ana jan iyaye a kai shine to yanayin yadda za su rinka bibiyar karatun 'ya'yansu. To wannan baiwar Allah dai wato a nan ma ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ƙoƙarin haɗa alaƙa da ita wannan malama nasu, wanda kuma a nan ne wannan malama tasu take ba su muhimmiyar gudunmuwa domin dai su dage waɗannan yara nata su yi karatu. To mun dai ji yadda suka dage, kusan na ɗaya ma suke zuwa da shi da wansa, wanda kuma a nan ma har ma ya ce mana sai ya kasance akwai lokacin ma da wannan nasa ma ya daina masa magana, sakamakon a wannan lokaci shi ya zo na ɗaya amma wan nasa bai zo na ɗaya ba. Al'amarin da ya sa ya ce a nan fa ita wannan mahaifiya tasu ita ce ta shiga tsakani ta kuma daidaita tsakaninsu, har ma ya zo gabar da yake ba mu labarin cewar duk dai kusan a wannan karatu nasu na makarantar primary ƙoƙarinsu ya sa kusan ana masa tsallaken aji ne. Daga wannan ajin idan aka ga lalle fa sun wuce wannan aji, sai a ƙara da su aji na gaba ba tare da lokacin jarabawa yayi ba. A ƙarshe dai a haka suka gama wannan makarantar primary, har ya kasance an haɗa wato wani gasa da za a yi a jihar Kaduna ɗin, amma kuma su za su yi ne a wannan shiya nasu wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi guda shida. Wannan bawan Allah kuma ya ce mana a wannan lokaci na shida ya zo, al'amarin da ya sa aka bashi kyaututtuka. Daga nan kuma aka wuce da su wato makarantar gaba da primary kai tsaye. Nan ma dai ya ce kusan ƙalubalen ma a nan ɗorawa ya yi, duk da ƙoƙari da wannan mahaifiya tasu take ta ƙoƙari su yi karatu, tunda dai tana nuna musu kullum karatun nan fa shine ƙashin bayan kowa. To bayan nan dai ya zo gabar da ya ba mu labarin cewar mahaifiyarsu rashin lafiya ya kama ta, har ma aka zo gabar da cewar wannan sana'a tasu da suke zuwa kusan wannan rashin lafiya fa ya cinye jarin. Nan dai kusan wani bawan Allah maƙocinsu ya ɗauke ta domin zuwa asibiti a yi mata gwaje-gwaje, har ma aka gano abin da yake damunta, aka kuma ɗora ta a magani. Daga baya kuma wannan baiwar Allah ta kirawo waɗannan ‘'ya'ya nata guda uku, ta zaunar da su kuma take musu nasiha. A cikin nasihar ya ce ta gaya musu cewar to fa ita kamar sa'i yayi, ma'ana lokacin mutuwar ta yayi. Al'amarin da ya sa su fa nan suka yi ta koke-koke, wanda kuma a cikin nasihohin da ta musu a daidai wannan lokaci, kar su manta su riƙe abu uku. Na farko su riƙe Allah, sannan kuma su riƙe karatunsu, na ƙarshe kuma kar su manta da ladabi da biyayya game da duk wanda suka san a gaba da su yake. Ta ce in dai mutum ya riƙe waɗannan abubuwa to fa ba zai taɓe ba, tunda ta san dai ta riga ta yi musu addu'a. To a nan dai kusan ta musu wannan nasiha kuma ta ce su tashi su tafi. To sai dai shi wannan bawan Allah da yake ba mu labari a wannan shiri ya ce shi bai tashi ya tafi ba, domin yana ganin shi a wannan lokaci ma fa idan wannan mutuwa ta zo zai iya hana ta. A nan dai muka tsaya a makon da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa a karo na uku cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
A makon da ya gabata ka zo gabar da kake tsaka da ba mu labarin ita wannan mahaifiya taku ta kira ku domin ta yi muku nasiha. Ka ce kai a wannan lokaci ma bayan ta ce ku tashi ku tafi, kai fa baka tashi ka tafi ba, domin a wannan lokaci gani kake za fa ka iya hana wannan mutuwa ta zo ta tafi da mahaifiyarku. Ya aka yi a wannan ranar mutuwar ce ta zo kuma ka iya hana ta?
To, a lokacin bayan ta gaya mana haka ni ban tashi ba, ina zaune a gurin na ganin ma ko da mutuwa za ta zo zan ce ni ta ɗauke ni ta ƙyale ta ko kuma in hana ta. To amma dai haka har bacci ya fara ɗauka na.
Tunda ka ce a wannan lokaci ta yi maka shimfiɗa ma ka kwanta.
Eh, sai ta jawo ni kusa da ita sai na kwanta.
To sai bacci ya ɗauke ni. To daga baya su shi kanin namu da kuma shi yayan namu sai dawo, sai su ma suka kwanta a nan kusa da ita bayan sun je sun yi fira, lokacin ni ban fita ba. To bayan haka da gari ya waye, bayan mun tafi makaranta, to abubuwan da ta gaya mun da na je makaranta ban iya karatu ba.
Wato bayan wannan nasiha da ta muku ku uku, daga baya kuma ta sake gaya maka wani abu kai da ita?
Eh, ta gaya min wasu maganganu, tana ce min a zan mutu in bar ku kuna yara, kuma a ba ku da wani gata sai Allah, ba ku da wani wanda bayan na tafi nake kan gani zai yi riƙa muku,
wanda zai jibanci al'amuranku.
Eh, wanda zai kula da karatunku da tarbiyyanku, amma kuma na san na yi muku addu'a kuma na ɗora ku akan karatu da tarbiyya, da haka ba na jin cewa za ku kauce daga wani, amma za ku samu kalubalen rayuwa, amma dai ku daure ku cije kada ku bar Allah.
Bayan ta gaya muku a baya, a nan ma ta sake zuwa maka da wannan maganan cewar fa kar ku sake ku bar Allah.
Eh, ta sake gaya mini haka lokacin ma a dafa kaina ta yi lokacin bayan su ‘yan uwana sun fita, take gaya min haka cewa kada mu bar Allah.
To amma kafin mu je gaba, kai a ganin ka me ya kawo shakuwar da kuka yi, duba da ba kai ne ƙarami ba, akwai wanda yake biye da kai, kuma gashi kai ne kuka fi shakuwa da mahaifiyarka, a ganin ka me ya kawo haka?
To na farko, a ko da aka mata fuska ma mun fi kama da ita fiye da sauran. A na biyu kuma, a kasan kowa da ɗabi'arsa, kowa kuma da halayyarsa. Ni dai gaskiya na tsinci kaina cikin shakuwa da ita dai tun ina ƙarami, tun ma ban san menene ya kawo shakuwar ba. To amma dai kowa zaka ga da halittarsa da ɗabi'arsa. To wannan jawo na a jikin ma ya daɗa taimakawa da ta yi, saboda tana ganin da ƙoƙari, tana ganin bana faɗa, ina shiru shiru haka dai inda take ina nan tare da kamar na fi kula da ita fiye da sauran. Ina ganin kamar kila wannan shine ya kawo.
Wato ta lura cewar tun kana ƙarami cewar kana kula da wasu abubuwa da take, kuma tun kana ƙaramin kakan yi ƙoƙari, takan gane a fuska cewar kana tausaya mata.
Eh, kaman a misali ko da lokacin talla ɗin nan, idan ta dora mana talla haka, shi yayana yakan nuna shi ya gaji haka, amma ni dai da ta ce mu tafi to zan ɗauka in tafi. Akwai wata rana wani abu ya faru ba zan manta ba, a take ce mana ku ɗauki tallar nan ku je ku ɗan zaga makota, kada ku yi nisa. Sai ya ce shi ya gaji. To bata ce mishi komai ba, sai na ce ni bari in je. To da ta ce mishi ya je, bai ce ya je ba, haka sai ta nuna ɓacin ranta. Sai ni na ce a'a, ni bari in je, sai na ɗauka na je. Ina fita ƙofar gida sai ga wani mutum ya zo wuce, ya sai da ni, ina yana sai da ni, ya ce kawo, ya sai duka.
Gaba ɗaya abin da ka fita tallar?
Eh, duka ya sai. Ni yana bani kuɗi ba ma canji lokacin, ya ce mu in bashi, ya ce je ka ka bar shi.
Kuma wannan mutumi kai baka san shi ba?
Ban san shi ba. To da dawo, ina fita na dawo ta ga ba komai, ya zube ni, na ce a'a, wani ya siya har ma ya ce in bar canji. Sai ta ce a'a, ga canjin kai mishi. To ko da na fita baya na dawo na ga mun, ta ce shine ya ce ya bani.
Kai a wannan lokaci bayan ka fita kayi biyayya ga mahaifiyarka, wannan ma watakila shine ya sa ya kawo wannan bawan Allah da lokaci ɗaya ya siye kuma har ma ya bar maka canji.
Eh, akwai wani lokaci da nake gaya wani malamin ma Islamiyya, sai yake ga mana, ya ce kila ma wannan mutumin ba mutum ba ne, Allah ne ya kawo shi kawai domin ya yi maka wani abu don ka ga sakayya a nan kafin ka je can, kuma na bin umarnin mahaifiyarka.
To mun ji wato gabar da ka zo maganar cewar ta yi maka nasiha har ma kun tafi wato makaranta. Ya aka kare bayan nan, bayan kun tafi makaranta?
Bayan da gari ya waye haka ne ban ma iya cin abinci ba, haka ne shirya na tafi makaranta. To da muka tafi makaranta, tun da lokacin makarantar na yamma ne, ƙarfe 2 ake zuwa zuwa ƙarfe 6.
To da muka je haka dai kowa gani zai ce bani da lafiya ne, sai in ce bani da lafiya ne. A lokacin ma ko karyawa ban iya yi ba. To haka dai muka dawo dai na zo na ganta dai tana kwance, a lokacin jikinta ma ya masa mata sosai. To haka dai.
Amma kafin nan, wato so da dama lokacin zaka ga idan aka ce mutum bai da lafiya akan zo a yi jinya, watakila ya zama ka ga wato duk wani abu ana miƙo masa. Ku a lokacin duk da ƙarancin shekarunku ku ne kuke zuwa ku yi jinyar mahaifiyarku, kuma idan har kuka fita kuka tafi makaranta ko kuka tafi talla ba wanda zai kula da ita?
Eh, akwai wata kanwata ce da take aure kusa da su haka, kullum tana zuwa tana kula da ita haka a wasu lokuta, wasu lokutan kuma in muna nan to sai ta ce bari ta je gida. To kusan ita take kula da su idan ba mana, idan muna nan kuma mu muke kula da su.
To mu je gaba, ka ce ka je makaranta, kuma a wannan makaranta ma sai ya zama duk wanda ya ganka yana ganin fa lalle akwai wani abu da yake damun ka.
Bayan na dawo daga ina makaranta can haka har dai na dawo a haka. To lokacin da na dawo haka na je na ganta jikinta ba daɗi, sai na fito ƙofar gida. To ban ma koma gidan ba har aka yi magariba, har aka yi isha'i, kamar misalin ƙarfe 9 haka muna waje. To wani abu da na gani shine sai na ga wasu maƙotanmu manyan mutane ne haka sun shiga gidanmu da sauri. Haka sai na ga sun fito, har ɗaya ma yana gudu. Mu ba mu taɓa ganin su haka suna gudu ba.
Kuma wataƙila baka saba ganin suna shiga gidanku ba.
Eh, sukan shiga gidanmu haka tunda sukan je su gaishe ta, tunda suna ganin kamar yayarsu ce haka. So sai na gan su ɗaya na gudu ba takalmi a kafan shi ba hula. To ban san menene ba, sai daga baya sai ake ce mu a lokacin ta rasu ne. A lokacin ta rasu, tana rasuwa sai aka gaya musu sai suka shiga, sai a ganta eh ta rasu. To wannan saurin da yake ya je ne sauri ya gaya wa a limamin unguwa cewa an yi rasuwa, dare yayi, amma gobe da safe za a yi sallah. To mu lokacin ma ba a gaya mana ba, musamman ne saboda shakuwar da muka yi ba a gaya mana ba.
Kuma kowa ya iya sanin cewar lalle fa ka shaƙu da mahaifiyarka.
Duka kowa ya san wannan. To ba a gaya mana ba, amma duk unguwan kowa ya sani. Amma dai ana kallon mu dai haka.
Ku an bar ku kun shiga gidan?
Bayan isha'i da maza mu shiga aka ce ta yi bacci. Haka to sai muka bari da safe, to sai wasu abu.
Amma a ranan a ina ko kwana?
A dama daga lokacin da ta fara ciwo din ba a ɗakin da muke kwana ba mafi yawan lokaci haka. A nan makotanmu ne, ɗakunan abokanmu, sai mu je mu kwana. To a ranar ma sai iyayen abokanmu suka ce su je su yi mana wayo mu zo nan gidansu mu kwana. To sai suka ce mu zo mu kwana. Muka shiga muka kwana da safe. To inda muka je an yi rasuwa, bayan mun je sallah da asuba sai muka ji limamin yana sanarwa cewa a wance ta rasu za a yi sallah ƙarfe 8.
Amma duba da kusan tun a baya ita wannan mahaifiya ta ku ta tara ku kuma kaman ta nuna muku cewar fa lalle kamar lokaci yayi. A wannan lokaci ku a iya tunanin ku ba ku yi tunanin watakila rasuwar ce ta zo ba, tun daga mutane kun ga kamar suna shiga gidanku a kuma kamar akwai wani abu da ya faru ba?
Eh, a lokacin ba mu kawo ba gaskiya. A lokacin ba mu kawo cewa ko rasuwa ne ta yi ba. Sai dai da sallar asubahi din aka sana. To a lokacin tun a masallacin na fara kuka. To haka na fito zan shiga ɗakin aka hana ni shiga. To kusan tun daga
Amma a wannan lokaci za ka kai shekara nawa?
A lokacin ba wuce shekara 14 ba.
14.
Eh, 14 haka dai. Ban wuce shekara 14 ba.
Ka zo gidan kuma kai a wannan lokaci burinka ka shiga ɗakin mahaifiyarka.
In ganta, in ga cewa ta rasu, dan na ganin kaman ba rasuwa ta yi ba. To lokacin da aka hana ni shiga haka dai ina gefe ina ta kuka. To kawai da na ga tabbaci ta rasu, kawai sai na fita gidan. Da na fita gidan sai na tafi bayan gari cikin gona. Kawai sai na kwanta.
A cikin gona a bayan gari?
A bayan gari na je gona kawai, saboda na rasa ina ne zambe. Kawai ni ta tafiya na je gona a bayan.
Amma gonan ku ne koko kawai kai dai ka je waje kawai baka san ma me gona ba?
Ba gonan mu bane. Kawai dai fita na yi, na je na kwanta na dinga kuka tun sa har aka yi sallama ina can. Ban dawo ba sai bayan la'asar. To da aka yi la'asar haka sai na dawo a cikin na tafiya a hankali kaman babu jini a jikina. To ganzo na ga jama'a da sauransu dai haka, to haka muka ci gaba. To bayan mutuwarta, to nan ne ƙalubale yake.
Wato duk waɗannan ƙalubale ma da kuka fuskanta kusan ba a yi komai ba.
Ai ba a yi komai ba.
Wancan mahaifi naku, tunda dai ku ƴaƴansa ne kuma ya san ku ƴaƴansa ne, daga lokacin da aka ce kun dawo wannan gari, wato cikun ɗin jihar Kaduna, ya taɓa kawo muku ziyara?
To abin da na manta a baya shine bayan dawowanmu haka yakan saci jiki ya zo, ba su sani ba nan gida.
Su can garinku kenan, can jihar Kano.
Eh, ba su sani ba. Ya zo ya ce ma ko da ma a wani ya zo kuma da mu ce bai zo ba. Idan ya zo zai dan zo da kuɗin shinkafa haka da ɗan kuɗi ya tafi. To su daɗe sai su awa 5 suna fira. Har mu je makaranta mu dawo mu zauna kusa da shi, ta kawo mishi abinci haka. Amma dai duk lokacin duk da dai sun rabu ɗin. To kuma bayan haka, bayan zuwan shi wasu rana kawai sai aka ce mana ba shi da lafiya.
Shi ma kanshi mahaifin naku.
Mahaifin mu, abin da na manta kenan ban faɗa ba. Da aka ce ba shi da lafiya haka, an kwantar da shi a asibiti Murtala a nan Kano. To kawai sai ta ɗauko mu sai muka zo, da muka zo muka gaishe shi muka koma.
Wato amma iyakacin ku asibitin ne ko kun ji har wannan gari naku?
A'a, ba mu je garin ba, iyakan mu asibitin da ta san asibitin Murtala ɗin. To da ta zo da muka je muka gan shi haka, aka ta duba shi lokacin muna yara. A lokacin bayan tafiyan mu ne ma, bai wuce shekara 2 ba lokacin, ba mu wuce ɗan shekara irin 8 haka da ɗan wani abu ba ma a lokacin. To da muka zo ma ya rasu.
Shi ma a wannan lokaci bayan kun zo ne daga baya aka ce muku ya rasu koko a wannan rana?
Eh, bayan mun dawo da kwana 2 aka ce ya rasu. To muka dawo nan gida muka kwana 7 aka gama zaman ta'aziyya.
To shi wannan gari naku kuka zo nan ta'aziyya. To amma kafin mu je wannan gari wajen ta'aziyya, kun zo kun samu mahaifinku dai da lafiya. Akwai wani abu da ya gaya muku?
Eh, abin da ya kama hannuna a lokacin.
Eh, tunda ka ce kai ne ya fi shakuwa da kai.
Fi shakuwa da ni, sun fi shakuwa da ni. Ya kama hannuna a lokacin yake ce mini, a zan mutu in bar ku kuna yara, to amma dai Allah zai ba ku taimako.
Haka ya gaya maka?
Kalman da ya faɗa kenan. Sai kama hannuna haka haka, sai yana matse min hannu haka, yana min dariya, yana ce min baka da ƙarfi haka. Haka yana dariya yana ce min hannunka akwai taushi, baka aikin gona haka, yana mini wasa.
Wato yana maka wasa?
Eh, yana min wasa, amma ni dai lokacin bana dariya saboda ganin bashi da lafiya ne. Tunda lokacin mun fahimci cewa shi yana son mu kawai, a rayuwa ce dai kawai ya tsince ta kansa da bashi da yadda zai yi kawai.
Wato ku a wannan lokaci duk kun fahimci cewar mahaifinku yana son ku, amma wataƙila babu yadda zai yi ne sakamakon biyayya da yake wa ita mahaifiyarsa.
Eh, a lokacin abin da muka fahimta kenan. To abin dama da na manta ban faɗa ba kenan. To bayan tafiyar mu da shekara 2 ne ya rasu.
Muka koma baya, mahaifiyarku lokacin da kuke wannan gari ta taɓa gaya muku, ko bayan lokacin da kuke wajen mahaifinku, ko kuma kun koma can cikin jihar Kaduna, ta taɓa gaya muku cewar mahaifinku ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, har ya zama yana muku haka?
Eh, ta taɓa, ta sha gaya mana cewa kada ku zargi mahaifinku, Alhaji mutumin kirki ne. Kada ku zarge shi kuma kada ku kalle shi a matsayin ko azzalimi ko baya son ku. A'a, rayuwa haka ɗan adam kan tsinci kansa cikin wani yanayi da ba shi da yadda zai. Ta sha faɗa mana haka. To da lokacin muna ganin tunda yana son wancan baya son mu, babanmu baya son mu.
Wato duk a wannan lokaci watakila tunanin da da kuke yi kuna ganin kamar mahaifinku baya ƙaunar ku, ta nuna muku lalle mahaifinku masoyinku ne.
Eh, ta sha gaya mana wannan so har ranar ma da za mu bar gida. Lokacin da wance ya zo ya ce ta koma gidansu. Har ranar bayan ta gama shirya kaya, yana gidan yana kallanta a lokacin.
Shi mai gidan.
Shi mai gidan, shi babanmu. Bai ce komai ba sai ya fita. Haka ashe ya tafi can ne kan hanya ya tsaya yana jiran maso wucewa.
Wato can hanyar da ya tabbatar cewa ta nan za ku wuce.
Eh, kawai muka zo ko muka gan shi a hanya. Ta ce Alhaji na za ka ce mata a dama ko nake jira. A lokacin zan iya tuna sai ya ɗauko kuɗi lokacin ko 2,000 ne ko nawa ne sai ya bata, ya ce ki yi haƙuri ki ƙara na mota.
Wato ko a wannan lokacin amma kun fara tunanin tunda ta gaya muku cewar fa lalle mahaifinku masoyinku ne, kun gaskata maganar ta na cewa lalle mahaifinku yana ƙaunar ku, kai watakila wancan dalilan ne.
Eh, irin waɗannan abubuwa kamar ya kira mu a waje ya ba mu kuɗi haka, a gida ba zai kula mu ba, kamar wannan ya bata kuɗi haka, wannan ya sa muke fa har muka gane cewa a gida Yana da matsala a waje kuma zai iya ba mu wani abu.
To amma bayan ya ɗauko wannan kuɗi ya bata, ku kun wuce kun tafi, ya ci gaba da bin ku ne koko daga nan kuma sai ya juya ya tafi gidan?
Sai ya wuce kaman ya tafi gona haka. Haka daga baya ya tafi gona, to ta gonan ne ya zaga, muna hanyar sai ya zaga ya yi gida kaman ba ma hanya ya biyo ba haka, kaman dai yana jin tsoron a gani a gan shi.